Alhamdulillah wa shukrulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. ‘Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka sani dai, har kullum duk abin da ya shiga mana wani abu a duhu, da abin da ya shiga mana duhu, Maulana Hujjatul Islam shi yake fitar da mutane daga duhu. A wannan zama na biyu za a yi yau, muna 3 ga watan 6, shekara ta 1433 bayan hijirar manzon Allah fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 6 ga watan 1, shekara ta 2022 miladiya. A wannan matsalar da za a warware ta yau ita ce akan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. E, tabbaci lalle ilalla suna aljanna, lalle ilalla suna aljanna, tare da dogaro da hujjoji kamar yadda aka san shi mai sunan Hujjatul Islam, hujja da Alkur'ani da hadisi. Saboda haka a tara hankali, a mai da hankali, a saurari abin da Maulana Hujjatul Islam zai faɗa, Dr. Ali El Miskin, radiyallahu anhuma wa ardahuma wa anna bihi wa anna bihima amin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه السادة الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحمد لله. إن uwa, bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya bamu ikon wannan zama mai albarka, zama ne wanda za mu ba wa alfarman iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ƙimarsu, wanda za mu ba wa alfarmansu kariya daga dukkan shubuhohi da suke so su shigo cikin musulunci ta hanyar yaudara da makamancinsu. To, farkon abin da dai mai da'awa ya kamata ya kasance, dole ya zamanto da'awarsa ta tabbata akan hikima. Zai yi mura'atin nazila da ta faɗa wa al'umma, kuma zai ga ƙimar, ko in ce girman wannan nazilar, da kuma mutanen da zai faɗakar da su akan wannan nazilar, da kuma ainihin gurin da za a faɗakar da mutane game da wannan nazilar, da kuma bukatan al'umma ga sanin wannan nazilar. Domin Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu, akwai lokacin da ya zo hajji na ƙarshe. Da ya zo hajji na ƙarshe, sai ya zamanto ya ji labarin waɗansu mutane suna ta maganganun cewa ai khilafancin Sayyidina Abubakar Siddiq da kanta bata tabbata ba, muddin Sayyidina Umar bin Khattab ya bar mu, mu za mu zabi waɗanda muka ga dama. Da suka faɗi hakan, sai Sayyidina Umar bin Khattab ya yi fushi, fushi na gaske. Ya tashi yake cewa mutane: "Inni laqa'imun al'ashiyata fi nasi fa muhadhdhiruhum." Yau zan tashi bayan la'asar ɗin nan, zan yi wa mutane gargaɗi akan abubuwan da suke faɗa. Da ya faɗi hakan, sai Abdurrahman ibn Auf ya fahimci cewa maganan da Sayyidina Umar zai faɗe shi a gurin A taron da Sayyidina Umar bin Khattab yake ciki, akwai mutane ire-ire da dama. Mai yiwuwa za a ɗauki maganansa a ji a fassara shi a yadda shi bai so ba. Shi yasa Abdurrahman bin Auf ya tashi cewa Sayyidina Umar bin Khattab, ya Umar, la taf'al. Sayyidina Umar, kar ka yi haka. Sabida me? Sabida fa innal mawsima yajma'u ra'a an-nasi wa gawga'ahum. Domin wannan taro ta hajji da kai kake ciki zai tara duk ire-iren mutane. Fa innahum humul ladhina yaglibuna ala qurbika hina taqumu fi nas. Kuma in ka tashi faɗakar da mutane, sabida su mutane ne suka zo daga waje, za su so su kasance kusa da kai a lokacin da za ka faɗakar da mutane. Don haka, fa amhil hatta taqdama al-madinata, fa innaha darul hijrati was sunnah, fatakhlusa bi ashrafin min ahli al-fiqh, fataqula ma taqulu mutamakkinan, faya'i ahlul ilmi maqalataka wa yad'uha ala mawadi'iha. Don haka ka bar kaliman da za ka faɗa, ya Umar, har izuwa lokacin da Allah zai kai mu Madina, sai kai tarayya da mutane faƙihai malamai wayanda za su iya su kiyaye duk abin da za ka faɗa, sai ka faɗa a gabansu. Daga nan Sayyidina Umar bin Khattab bai ki shawaran Abdurrahman bin Auf ba. Wade kandiya tuskanu martuno. Nduya nafcin na nafsi marta. Adama jiri zaura kuttu do alanaka. Awo gulli ndiya to snuin. Sayyidina Umar bin Khattab ya fahimci Abdurrahman bin Auf yana faɗan magana ce ta hikima. Daga nan sai ya ce, na ɗauki shawaranka, wallahi la'aqumanna bidhalika awwala maqamin aqumuhu bil Madina. Insha Allah, in na je Madina, farkon tsayuwan da zan yi a gaban mutane in faɗakar da su, to wannan tsayuwan kenan. To a nan za mu fahimci cewa ba dukkan kalimomi ko dukkan matsaloli na ilimi ba ne za a faɗakar da mutane da su, za a faɗe su a gaban mutane. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kansa yake hana mutane a kan su tona matsaloli da ake kiransu ugulutat, ma'ana mu'dilatul masail, matsaloli masu nauyin gaske ga kowa. Bai kamata a tona su ba, musamman ko da matsalan ta kasance matsala ce ta ilimi. Ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Mas'ud, a cikin Sahihi al-Imam Muslim yake faɗa mana cewa, ma anta bi muhaddisin qauman hadisan la tablughuhu uquluhum illa kana li ba'dihim fitna. Zai yiwu ka faɗi wata kalima ta ilimi a cikin mutane da ba su cancanci ka faɗi wannan kaliman a cikinsu ba, kuma ya zame musu faɗin kannan ya zame musu fitina a cikinsu. Haka Sayyidina Abu Huraira radiyallahu an a cikin Sahih Bukhari yake ce mana, hafiztu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wi'a'ain, amma ahaduhuma faqad basastuhu wa amma al-akharu falaw basastuhu laquti'a hadha al-bul'um. Shi yasa shi ma'aikin sallallahu alaihi wasallam da kansa, wanda Allah ya aiko shi don ya bayyana wa mutane ilimin addini, shi kansa wani lokacin in wata mas'ala ta ilimi ta taso, zai ƙebinta wa'yansu mutane, ma'ana zai kaɗaita da wa'yansu mutane ya faɗakar da su. In ka shigo cikin Sahih Bukhari, Kitabul Ilmi, babu man khassa fil ilmi qauman duna qaumin karahiyata an la yafhamu. Wannan babin aka ajiye ta ne don dalilin ire-iren matsalolin nan. To akwai matsaloli da kuma dole sai ka faɗe su, ko da za a kashe ka, dole sai ka faɗe su, saboda isar da saƙon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Domin wannan nasiha ce zan yi wa musamman waɗansu mutane, musamman dokta da ya wallafa wani littafi akan iyayen ma'aiki a kwanan nan da muke jin labari. Mana so mu tattauna da shi da ni mubasharatan akan wannan matsalar, Kafin ma ya fitar da wannan littafin, na so mu tattauna da shi, amma hakan bai samu ba. Amma kuma ina kyautata zaton in har matsala ce ta ilimi, zai yarda mu tattauna da shi, don na fahimci cewa akwai abubuwa da ya kamata a fahimta a cikin matsala nan ta hadisin Hammad ibn Salama, wanda bai kamata a bar mutane kara zube haka suna tafiya ba tare da sun san su ba, tunda shi har ya yi ƙoƙari ya wallafa littafi akan wannan matsalar. To na so ya kamata mu tattauna da shi, saboda na tabbatar za mu samu amfaninta ƙwarai da gaske. To shi akwai matsala, domin akwai maganganunsa da na ji shi lokacin da ake tambayansa yake faɗa cewa madogararsa akan bayyana wannan matsalar faɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam: "Naddara Allahu imra'an sami'a maqalati fawa'aha fahafizaha fa'addaha kama sami'aha, farubba muballighin aw amin sami'." Hakika hadisin nan ya inganta, ya kuma karanta hadisin da yake cewa "Ballighu anni walau aya." Haka ne, wayannan matsaloli da ma'aiki yake magana a kansu, akwai matsala da zai zamanto dole ka isarwa al'umma lokacin da al'umman nan take bukatan ta san wannan matsalar. Akwai su, har ma ya zamanto akwai Abu Dharrin al-Ghifari, ɗaya ne daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yake faɗa akan ire-iren matsalolin nan cewa: "Law wada'tum as-samsamata ala qafaya hadhihi, thumma dhanantu anni sami'tu aw anni ثم ظننت أني سأنفذ كلمة سمعتها من رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل أن تجيزوها علي لأنفذتها." Ko da takobi kuka ajiyewa wuyana, in har na zaci cewa zan isar da saƙon ma'aiki da na sani kafin ku yanke wuyana, to zan isar. To akwai kalimomi, ko in ce ilmomi da ya dace a isar, ilmomi da ya wajaba a isar, kuma ilmomi da ya haramta ka isar wa mutanen da ba ahalinsu ba. Duk kuma a cikin musulunci, musamman kuma mu da muke cikin zamani da zalunci da kuma sata, zina da ƙazafi da nahabi da bagaye da duk irin ƙazamin halaye sun bayyana, sun shahara, sun yawaita a cikin al'umma. A wannan zamanin al'umman nan nasihar da ta buƙace ta a faɗakar da ita ta san hanyar da za ta samu mafita daga cikin halin da take ciki, ba wai a faɗakar da ita wa'yansu ilmomi da ya ta shafi al'ummomi da suka gabata waɗanda ba a ma san manufar Allah Maɗaukakin Sarki a kansu ba. Shi yasa musamman irin wannan matsala ta iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mas'ala ce satahiyya kuma khilafiyya fi nafsi alwaqt, fi alwaqt nafsi. Mas'ala ce satahiyya khilafiyya, ba za ta amfane ka ba a addininka, ba za ta amfane ka ba, sanin sama ba za ta amfane ka ba. A kaddara wannan matsalan ya tabbata ko ya tabbata, babu wata amfani da za ta kaddamar wa addininka in ka santa, balle ma bata tabbata ba. Kuma bahasi ta ilimi, littafi da aka rubuta, in an ce bahasi ta ilimi, albahsul ilmi, bahasi ta ilimi yana buƙatan in har muddin mas'ala in ta kasance khilafiyya kuma har an yi wallafe-wallafe akan wannan mas'alar, to za ka ɗauki wa'annan littattafan da aka wallafa akan wannan mas'alan don ka shigo cikinta daki-daki, ka samo matsalolin, ka bi su nukuta da nukuta, ka yi raddi akan abubuwan da suka faɗa. Kaga ka amfani kanka, ka amfani al'umma. Amma yanzu fa Abin da kake rubuta shine abu ne ka rubuta shi kuma an riga an yi raddi a kansa. Babu wani amfani da ka kaddamar ga al'umma face ruɗani da kuma zage-zage da kuma ɓata ran wa'yansu mutane. Shi kawai ka haddasa lokacin da ka rubuta wannan littafin, don baka leko cikin abubuwan littattafan da aka wallafa su don dalilin wannan matsalar ba. Kuma bahasi ne ta ilimi kake so ka yi, nasiha ce zuwa gare ka, ya kamata ka leko cikin wa'annan littattafan, ka ɗauko matsaloli da suka tona akan wannan matsalar, ka yi magana a kansu ta hanyar ilimi, domin duk abin da ka faɗa mai yiwuwa an riga an yi raddi a kansu, ko kuma ba a yi raddi ba, kake tsammanin ba a yi raddi ba. Mu in ya iso mana ba za mu bari ba, dole sai mun yi raddi. Ka gani kuma wannan raddin kafin mu yi shi ya kamata mu tattauna, don ko za a samu wani ƙarin bayani da za ka ƙaddamar wa al'umma kafin ka cire wannan littafin naka, don in har da gaske ake so a faɗakar da al'umma matsala ta ilimi. Kuma muna godewa wa'yansu malamansu da suka fito suka kuma nuna i'tiradinsu, sun yi tasaddi ga wannan matsalar, ga kuma wanda ya tona wannan matsalar. Allah ya saka musu suma da alkhairi, saboda gaskiya wannan matsala ce da ta shafi gaba ɗayanmu, kuma matsala ce so nake mu yi munakasha a kanta tare da shi wanda ya wallafa wannan littafin, ba a babin in samu galaba a kansa ba ne, a'a, a babin shi ma ya fahimci wani abin da bai fahimce shi ba a cikin matsalar, ko kuma ni ma in ɗan samo wani abin da ban fahimce shi ba a cikin matsalar. Dukan za su iya faruwa. Amma ire-iren matsalolin nan ko a zamanin ma'aiki da yake raye, ma'aiki bai so a tona su ba, bai kuma so a yi tambaya a ire-iren matsalolin nan ba, domin aya sukutun aka saukar don hana mutane akan irin ire-iren tambayoyin nan. La tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum, wa in tas'alu anha hina yunazzalu alquran tubda lakum afa Allahu anha wallahu ghafurun halim. A lokacin da ayan nan ta sauka, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, a'zamul muslimina fil muslimina jurman man sa'ala an shay'in lam yuharram 'ala al muslimin fa hurrima alaihim bisababi mas'alati. A lokacin kuma ya ƙara da cewa, inna Allaha yarda lakum thalathan wa yaghdabu lakum thalathan, yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, wa an tunasihu man wallahu Allahu amra dinikum, wa yakrahu lakum thalathan, qila wa qala wa kathrata as-su'ali wa ida'ata al-mal. Sayyidina Anas ibn Malik yake cewa, nuhina an nas'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har ma an hana mu mu tambaye ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa kana yu'jibuna an yati ar-rajulu min ahli al-badiya al-aqil fa yas'aluhu wa nahnu nasma'. Muna shahawan wani daga cikin mutanen ƙauye ya zo ya tambaye ma'aiki sallallahu alaihi wasallam abin da ya ga dama, mu muna saurara, mun fi shahawan haka, saboda an hana mu mu tambaye ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Ibnu Abbas radiyallahu anhu yake cewa, ma ra'aitu qauman kanu khairan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ban ga mutane da suka fi sahabban ma'aiki daraja ba, saboda ba su tambaye ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yawan, ba su yi wa ma'aiki yawan tambayoyi ba. Dukkan tambayoyi da suka yi Allah ya zana su a cikin nasin Alkur'ani, waɗanda ba su ce 10 ba. Sai ya karanta ayoyin ya ce, yas'alunaka 'anil shahril haram qitalin fi, yas'alunaka 'anil ahilla, yas'alunaka madha yunfiqun, Yas'alunaka 'anil mahid, yastaftunaka qul illahu yuftikum fil kalala, yastaftunaka fin nisa, ila akhir al ayat. Kaga wayannan su ne tambayoyin sahabbai da suka yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To akwai lokacin da ma har wayansu mutane suka zo suka yi tambayar rashin kunya. Akwai wanda ma ya zo ya ce, ya Rasulullahi, man ana? Akwai wanda ya zo ya ce, ya Rasulullahi, man abi? Akwai wanda ya zo ya ce wa ya Rasulullah, aina abi? A ƙarshe tambayan nasa me ya janyo masa? Ma'aiki ce, abuka fin nar, mahaifinka yana cikin wuta. Kaga ba tambaya ce ta ilimi ya zo wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, kuma tambaya ce wanda ba zai amfane shi ba, ba zai amfani al'umma ba. Cewar mutum fa ga ma'aiki, ya Rasulullahi, waye mahaifina? Wannan tambayan wani amfani zai bawa shi kansa? Babu wani amfani da zai bawa shi kansa, balle ma al'umma. Amma ƙarshensa me ya kasance? Aka ce masa yana cikin wuta. To me ya ƙara? Wani kuma ya zo ya ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, alhali shi fa mahaifinsa wani mutum ne daban, ya zo ya ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, waye mahaifina? Kaga wai in ba rashin kunya ba, shi wai bai san mahaifinsa ba, yana tambayan ma'aiki waye mahaifinsa. Wannan tambayan wani amfani zai kawo wa shi kansa? Babu wani amfani da zai kawo wa shi kansa, balle ga al'umma. Amma a ƙarshe ma'aiki me ya ce masa? Ya ce, abuka Huzafa. Ya ambaci sunan wani daban da mahaifinsa da shi ya sani. Ya je ya tambaye mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa sai take ce masa, a gaskiya ka je ka tona mana asiri, saboda gaskiyan al'amari ne kai ba ɗan wane ba ne, ɗan wane da ma'aiki faɗa ke. Domin mun same ka ne ta hanyar da bai dace ba. Ka gani, to me ya ƙara masa? To don haka ire-iren tambayoyin nan ko a yau ba a son a yi sa, ba a son a yi su a cikin musulunci ko a yau. Duk da cewa akwai malamai da suka ce a wannan hani ne aka yi ne a zamanin wahayi da sauransu, a'a. Wa yakrahu lakum thalathan qila wa qala wa kathrata as-su'ali wa ida'at al-mal, ɗin nan har yanzu tana amfani. Akwai ugulutat, mu'dilatul masail da ba a so musulmi yayi tambaya akan su ba. Shi yasa wani lokacin Sayyidina Umar fa za a tambaye shi mas'ala guda sai ya tara mutanen Badr gaba ɗaya. Sayyidina Imam Malik a tambaye shi mas'ala 10 ya ba da amsan 4 ya gudu. Sayyidina Imam Malik a tambaye shi mas'ala ɗaya sai ya tara malamai ya nemi shawararsu kafin ya yanke hukunci akan wannan mas'alar. Amma yau aka waye gari mas'alar da ma babu wanda ya tambaye ka, kuma mas'ala ce da ba za ta amfani ga al'umma ba gurin addininsu, gurin rayuwarsu, gurin sani da suke nema a gurinka, amma ka zo ka tonawa al'umma mas'alar da kai kanka baka san ma ina madogarar mas'alar ba. Domin shi mahallin niza'i a cikin matsalolin addinin musulunci abubuwa guda huɗu ake dubawa. Dole don a samu a yi tahdidin mahallin niza. In matsalan ta kasance matsala ce ta khilafi, ana so kuma a yi tahdidi na mahallin niza'i, dole a samu sanin hanyoyi guda hudun nan. Na farko, asali, wanda yake shine mahalli almas'ala, mahallil hukum. Na biyu kuma shine dalilul hukum. Na uku shine wajhud dalil. Na huɗu shine illatud dalil. Kaga wayannan duka abubuwa sai ka tara su ka samo ainihin, ka samo ka haddada ainihin mahallin nizai. To yanzu fa mas'alan nan da muke magana akan ta, ƴan uwa, mas'alan nan da muke magana akan ta fa mas'ala ce ta kharijul asl, kharij mahallil hukum. Misali, sai da shari'an musulunci za a san ina makomar mutum. Sai da shari'an musulunci za a san wannan ɗan wuta ne, wannan ɗan aljanna ne. Sai da shari'an musulunci za a san sawabi da ikabi. To mutanen da ake magana a kansu fa Ba su ma zo kan ainihin asali da za a auna makomarsu da shi ba, ma'ana ba su zo zamanin shari'an ba, suna kharijul mahal, balle a tona mahallin niza'i, balle kuma a koma kan dalilu alhukum, balle kuma a koma kan wajhud dalala, balle kuma a yi bahasinsa a san illar. Kaga ba a ma kai ga wannan ba kafin ma a tona matsalar. Dan ina kyautata zaton wa'yansu suna ce a ba shine mahallin niza'in ba, ba shine kaza ba, a mas'ala ce kharij mahallil hukum, kharij mahallil hukum. Kai ka zo ka sa ta cikin hukumin, alhali kuma shari'ar musulunci bata sa ta ita, bata sa ta cikin wannan hukuncin ba. To kuma ita wannan matsalan wace matsala ce? Matsala ce ta hadisi na Hammad. Hadisi na Hammad ibn Salama wanda ya rawaice shi daga Thabit al-Bunnani, wanda kuma shi ya rawaice shi daga Anas ibn Malik. Anas ibn Malik yake faɗa cewa anna rajulan qala ya Rasulullah aina abi? Qala abuka fi an-nar. Falamma qaffa, da ya juye baya sai ya kira shi ya ce inna abi wa abaka fi nar. To shi wannan bawan Allah dokta, na ji tambayoyin da aka yi masa akan matsalar, amma babban abin bakin ciki da na ji a cikin daga cikin manya-manyan abubuwa na ban mamaki na bakin ciki a cikin matsalar, a cikin tambayoyi amsan da ya ba wa wannan mai tambayar, cewarsa babu wanda zai yi inkarin wannan hadisi saboda ya inganta, sai dai ya yi inkarinsa don jahilci, ya yi inkarinsa don son zuciya. Abubuwa guda biyu ɗin nan ne ya faɗa. To madogaransa hadisin nan ya inganta shine dalili, hadisin yana nan cikin sahihul imami Muslim, haka ne? Wannan shine madogarar. To bari mu je kan su malamai, malamanka wayanda nake kyautata zaton a cikin wannan tambayan da ake yi maka, a cikin amsan da kake bayarwa, ka ambaci sunan Ibnu Taymiyya kuma ka nuna ka yadda da tafiyarsa. To bari mu koma kan tafiyarsa. Shin Muslim, duk hadisan da ke cikin Muslim ingantattu ne? Mu tambaye shi Ibnu Taymiyyah, ya kamata ya baka amsa, domin kai baka ma san ya za a yi amfani da hadisan Bukhari da Muslim ɗin ba a madrasa ta Ibnu Taymiyyah, ba a madrasa ta malaman sunnar ba ne, a'a, a madrasa ta Ibnu Taymiyyah ma baka san ma ya za a yi hukunci da hadisan Muslim ba. Ka shigo cikin majmu'u na fatawoyin Ibnu Taymiyyah, haka kuma a cikin Ka'ida Jalila fi Tawassul wal Wasila, littafin al-Imam Muslim wanda ya kira shi da Sahihi al-Imam Muslim, shi ka dogara kace hadisin nan ya inganta. Haka ne, ya inganta, amma littafin ya inganta, yawancin hadisansa sun inganta, amma akwai hadisan da su malaman da ka ambace su suka yi masa ɗa'ani, suka ce ba su tabbata ba, kuma a cikin Bukhari da Muslim ɗin. Bari in irgo maka su hadisan da guraren da kuma abubuwan da suka faɗa don a san ko don jahilci suka yi ko don son zuciya suka yi, ba mu sani ba. Ba mu sani ba. Na ɗaya, Ibn Taymiyyah a cikin Ka'ida Jalila fi Tawassuli wal Wasila yake cewa amma al-ghalat fala yaslamu minhu aktharu an-nas, bal fi as-sahabati man kana yaghlat man qad yaghlatu ahyanan wa fi man ba'dahum. ولهذا كان فيما صنف في الصحيح أحاديث يعلم أو يعلم أنها غلط. A cikin Muslim akwai hadisai da kowa ya san kuskure ne, Waye yake faɗa? Ibnu Taymiyyah fa yake faɗa. Yace kuma wa in kana jumhuru mutuni sahihi mimma yu'lamu annaha haqq, ko da yake yawancin hadisansa ingantattu ne, akwai hadisai da malamai sun san cewa kurakurai ne. Sai ya ce lihadha kana jumhuru ma unkira ala al-Bukhari mimma sahahahu yakunu qawluhu fihi rajihan ala qawli man naza'ahu fihi. Ya bambanta tsakanin Muslim da Bukhari gurin inganta hadisi. Yace yawancin hadisan da Bukhari ya ingantar da su, wayansu kuma suka raunar da su, maganan al-Imam Bukhari shi zai fi rinjaye akan maganganunsu, amma banda al-Imam Muslim. Sai ya ce bi khilafi Muslim fa innahu nuzi'a fi iddati ahadisa mimma kharrajaha. Shi malamai sun yi jayayya akan hadisansa da dama. Wa kana sawabu fiha ma'a man naza'ahu, kuma gaskiyan yana tare da mutanen da sun yi niza'i akan hadisinsa. Kana ji da kyau? Sai ya ce ka hadisil kusufi, kamar hadisin kamawan rana. Hadisin kamun rana ɗin nan ya ce salla Muslim ya rawaici cewa ma'aiki ya sallace wannan sallan bi salasi ruku'atin, da raka'a uku, akwai riwaya da raka'a huɗu, akwai riwayar da ta ce da raka'a biyu. Kuma ya ce Ibn Taymiyya ya ce lam yusalliha illa marra, ma'aiki ya sallaci wannan sallan guda ɗaya ce tak, kuma sallan nan ya fata faru ne yawma mata Ibrahim, lokacin da ɗansa Ibrahim ya rasu. Sai Ibn Taymiyyah ya ce bayyana Shafi'i, al-Imam Shafi'i mai ya bayyana hakan. Sai kuma ya ƙara da cewa qalahu al-Bukhari wa Ahmad, al-Imam Ahmad ibn Hanbal da Bukhari su ma haka su faɗa. Sai ya ce wal ahadithu allati fiha thalath wal arba, amma hadisai da Muslim ya rawaito wayanda suke cewa yayi ruku'i guda uku, yayi ruku'i guda huɗu, annahu sallaha yawma mata Ibrahim, kuma ma'aiki ya sallace su ranan mutuwan Ibrahim. Sai ya ce wa ma'lumun annahu lam yamut fi yawmi kusufin, an san cewa Ibrahim bai mutu a ranaku ta kusufi guda biyu ba. Ka gani? Sai kuma ya ce wala kana lahu Ibrahiman, ya ce shi kuma ma'aiki ba shi da Ibrahim guda biyu, Ibrahim insa ɗaya ne kawai aka sani. Kaga Ibn Taymiyyah yana wa Muslim raddi. Sai ya ce wa man naqala annahu mata ashara shahri faqad kadhaba, duk wanda ya nakalci cewa a 10 na watan Zilhijja Ibrahim ya rasu, to yayi maƙarya. To ka gani yadda Ibn Taymiyyah yake ƙoƙarin rushe hadisan al-Imam Muslim. Akwai bayanai da dama akan wannan matsalar, ba gurin tona wasu ba ne. Na biyu, ka shigo cikin Majmu'ul Fatawa da kuma majmu'un nasa na fatawarsa da kuma Qa'ida Jalila fi Tawassul wal Wasila. Yazo kan bayani akan hadisi na Abdullahi ibn Abbas wanda al-Imam Muslim ya rawaito. Humul ladhina la yarqun wa la yastarqun wa la yakta'un wa la yatatayyarun wa ala rabbihim yatawakkalun. Sai Ibn Taymiyyah ya ce huwa ghalat, wannan hadisin kuskure ne, kuskure ne. Ka shigo cikin Ka'idar Jalila. Sai ya dawo da hadisi na uku na al-Imam Muslim wanda yake cewa khalaqa Allahu turbata yawm as-sabt wal jibala yawm al-ahad wal ashjara yawm al-ithnain wal makruha yawm al-thulatha wa wad-dawab yawm wal makruha yawm al-thulatha wan Nura yawm al-arbi'a wad-dawab yawm al-khamis wa abakum yawm al-jum'a. Sai Ibn Taymiyyah ya ce naza'ahu fihi man huwa a'lamu minhu kabni Ma'in wal Bukhari wa ghayrihima. Malamai da dama sun yi niza'i akan inganci wannan hadisi. Sai ya ce wa bayyanu anna hadha ghalat, suka yi bayanin cewa wannan hadisin kuskure ne, laysa min kalamin nabi, baya cikin maganganun ma'aiki. Yace wa huwa mahadisun ma'lulun, wannan hadisin tana da illa. Qadaha fihi a'immatul hadis, malaman hadisi sun raunana shi. Wa dhakara ta'lilahu al-Baihaqi, al-Imam al-Baihaqi ya bayyana illarsa.
Wa bayyano, suka bayyana kuma annahu ghalat, wannan hadisin kuskure ne. Laysa mimma rawahu Abu Hurairah anin Nabi, baya daga cikin abubuwan da Abu Hurairah ya rawaice su daga ma'aiki. Wa huwa mimma ankarahu al-huffaz ala Muslim, ɗaya ne daga cikin hadisan da malamai huffazai suka yi inkarin sa ga Imam Muslim. Ikhrajahu iyyahu kama ankaru alaihi ikhraj ashiya'a yasira, kamar yadda suka yi masa inkarin fitar da wa'ansu hadisai daga cikin littafinsa Sahih al-Imam Muslim. Sai ya ƙara da cewa wa ghayruhu sahahahu, wayansu mutane kuma suka inganta hadisin nan. Ibn Taymiyyah fa yake faɗa, ya ce li zannihi sihhat al-hadis, dan suna tsammanin hadisin ya inganta. Idh rawahu Muslim, ba dan komai ba fa, wai dan al-Imam Muslim ya rawaice shi. Sai ya ce wa qad rawa ahadisa, hakika Muslim ya rawaice hadisai da dama, qad urifa annaha ghalat, an san hadisan nan kurakurai ne. Waye yake faɗa? Ibn Taymiyyah yake faɗa. Kaga abin nan kuskuren da dokta ya kwakulo kenan. Misali, wayannan maganganun in wayansu sun ji sai su ce, ah, ba ga Ibn Taymiyyah mai ya ce akwai kurakurai a cikin Muslim ba? Ka gani, ka buɗe wa mutane wani ƙofa ne na kushe Bukhari da Muslim. Kuma wannan dole ne yasa muka yi wannan bayani. In ba dole ba, ba za mu yi bayanin nan ba. Kuma maganganun da Ibn Taymiyyah yake faɗa dukansu gaskiya ne.
A lokacin da yake musulmi.
Kurakurai ne hadisan nan, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake faɗa. Amma kuma bai bukaci, musulmai ba su bukace shi mu faɗe su ba. Saboda hakan zai ba wa wa'yansu mutane daman kushe hadisan Bukhari da Muslim. Kamar yadda ya faru a kwanakin baya, kowa ya sani. Amma wannan kofan me ya buɗe shi? Hadisai da Ibn Taymiyyah ya raunar da su a cikin Bukhari da Muslim suna da dama, suna da dama, ba kai saka ingantar da su ba sai ka nasabta shi zuwa jahilci ko son zuciya, kamar yadda ka faɗa. Kamar yadda ka faɗa. Kuma hadisan nan gaba ɗaya ina sane da su, duk a gurarensu nake sane da su. Sai kuma Ibn Taymiyyah ya ce fa, Ibn Taymiyyah ya ce, wa ta'ana, hadisin nan ya raunar da shi, fihi man huwa a'lamu minhu, wanda yafi Muslim ilmi, ilmin hadisi, irin su Ibn Ma'in wal Bukhari. Sai kuma ya ƙara da cewa fal Baihaqi wa ghayruhu mimman wafaqu alladhina da'afu. Da al-Imam al-Baihaqi da sauran malamai suna daga cikin mutanen da suka raunana wannan hadisin da Muslim ya rawaito. Sai ya ce wa huwa sawabu, raunana wanda suka yi wa wannan hadisin al-Imam Muslim shine gaskiya. Wa yake faɗa hakan? Ibn Taymiyyah shi yake faɗa hakan. Sai ya ce amma Muslim, amma Sahih al-Imam Muslim ɗin da kuke gani, fa fihi alfadun urifa annaha ghalat, akwai alfazai da kowa ya san, ma'ana yana rufe kowa ɗin malamai kenan, kowa ya san wa'annan alfazan kuskure ne, kuskure ne. Kaga wannan maganan magana ce wanda take da nauyi a faɗawa al-Imam Muslim, kuma ba mu so mu faɗa ba, saboda littattafai ne waɗanda muke takama da su, littattafai ne ba mu da irinsu a cikin musulunci bayan ƙur'ani. Amma ya zama dole mu faɗa don mu kare iyayen ma'aiki. Kuma ba mu buƙaci mu yi wannan difa'in ga iyayen ma'aiki ba sai da ka fara wannan, sai da ka buɗe wannan babi. Yanzu baka san iya adadin da za mu fitar maka na hadisai raunannu a faɗin Ibn Taimiyya a cikin littattafansa, kuma hadisan nan suna nan cikin Bukhari da Muslim, baka san adadinsu ba, baka san adadin hadisai da za su samu rauni ba, kuma duk suna cikin Bukhari da Muslim. To wannan ƙofan nan da ka buɗe, ina zai kai mu? Baka yi saka cewa Ibn Taymiyyah ƙarya yayi ba,
Tunda malamin sa ne.
Baka yi saka ce masa jahili ba,
Malamin sa ne.
Baka yi saka ce masa son zuciya yake yi ba.
Malamin sa ne.
Kuma ga abin da yake faɗa, ka ji shi.
Wa kad bayyana al-Bukhari annaha ghalat. Wayannan alfazan da Imam Muslim yake rawaito su a cikin sahihinsa, Bukharin da kansa ya bayyana cewa kurakurai ne. Yanzu wannan maganan ba shi da abin nan, ba shi da nauyi ne ga musulmi ya faɗa? Akwai nauyi mu faɗi wannan maganan, amma dole ne ya kai wannan, dole ya kawo, dole ya kawo mu, ya sanya mu sai mun faɗa, saboda iyayen ma'aiki muke gani. Kuma in ba ta hanyar nan ba, ba za mu kare su ba, ba za mu yi difa'in su ba, difa'i a kansu ba. Ibn Taymiyyah ya ce, wa kad bayyana al-Bukhari annaha ghalat wa min kalami Ka'ab. Ka gani kuma hadisin nan da yake bayani akan safa, Abu Hurairan da kansa a cikin Muslim yana ce fa akhadha Rasulullahi bi yadi, ma'aiki ya kama hannuna ya ce mun khalaqa Allahu turbata. Ka gani ba maganar ƙarya a cikin nan, amma Ibn Taymiyyah ya ce wannan ghalat, kuskure ne, baya daga cikin maganganun ma'aiki. Kuma ya dawo da dalilansa. Kuma ba shine hadisi ɗaya da aka raunana a cikin Muslim ba, kuma ba magana ce ta ɗalibin ilimi ire-irenmu ba. Dole ya sa gashi nan muna bayyana su. Kuma gobe sai wayansu su ce ga hadisai da'ifai a cikin Bukhari, ga hadisai da'ifai a cikin Muslim, ga kuma Ibn Taymiyyah shi ya faɗa. Ka gani kuma yana faɗan gaskiya ne a lokacin da hakan zai rusar da ƙimar wayannan littattafan. To me muka yi kenan? Wani ƙaruwa muka samu? Wallahi ba ƙaruwa muka samu ba. To don haka in wayannan hadisan babu wanda zai raunar da su sai jahili ko mai son zuciya, to me za ka faɗi akan Ibn Taymiyyah da maganganun da yi su? Kuma hadisi na uku shi na Bukhari ne. Hadisin nan yana nan cikin Sahih Bukhari, Kitabu Badil Khalqi. Bukhari ya rawaice shi daga gurin Umar ibn Hafs ibn Giyas. Shi Umar ibn Hafs ibn Giyas ya rawaice shi daga mahaifinsa, shi kuma daga Umar ibn Hafs ibn Giyas ɗansa. Shi Umar ibn Hafs ibn Giyas, Bukhari ya rawaici daga gurinsa, daga gurin shi wannan bawan Allah, shi kuma daga gurin abin nan, daga gurin Hafs ibn Giyas mahaifinsa ya rawaici wannan hadisin, shi Umar ɗin kenan. Shi Hafs ibn Giyas ya rawaici wannan hadisin daga al-Imam al-A'mash. Al-Imam al-A'mash ya rawaici hadisin daga Jami' ibn Shaddad. Jami' ibn Shaddad ya rawaici hadisin nan daga Safwan ibn Muhriz. Safwan ibn Muhriz ya rawaici hadisin nan daga Imran ibn Husayn. Imran ibn Husayn ya rawaici daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana nan cikin Sahih Bukhari, Kitabu Badi'il Khalqi, babu wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Imran ibn Husayn da sauran sahabbai, kana Allah wa lam yakun shay'un ghayruhu wa kana arshuhu 'ala al-ma'i wa kataba fi dhikri kulla shay'in thumma khalaqa as-samawati wal ard. Ibn Taymiyyah cikin sharhu hadisi Imran da ya zo kan wannan hadisin sai ya ce wannan lafazi da Bukhari ya rawaice shi da kuma lafazin da Abi Muawiya ya rawaice shi a cikin Musnad na al-Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda yake cewa kana Allah wa lam yakun shay'un ma'ahu, ya ce wa'annan alfazan guda biyu gaba ɗaya, fallafzanil akharani lam yathbut wahidun minhuma anhu abadan, ba su tabbata ba daga ma'aiki. Kaga Bukhari ake kushewa. To gashi Bukharin ma bai tsira ba, Bukharin da kansa ma bai tsira ba. Shin kana ganin hakan suka yi ne don jahilci kamar yadda ka faɗa, ko don son zuciya? To me yasa suka yi hakan? To kuma na hukun Ibnu Kasir a cikin tafsirinsa, a cikin tafsirin Suratul Isra, ya ambaci hadisi na Bukhari, hadisi na Abi Huraira, wanda yake cewa innahu yunshi'u lin-nari man yasha fayulqawna fiha. Ranan kiyama wuta ba za ta cika ba sai da Allah ya halicci wa'yansu halittu ya zuba su cikin wutan kafin ta cika. Sai Ibn Kasir ya ce dallatil aya Ayan nan da take cewa wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasulan ɗin nan fa ba a duniya kaɗai ba ne Allah ya wasafta kansa da adalci, har a lahira Allah ya wasafta kansa da adalci. Kuma ayan nan tana nuna adalcin Allah. Don haka ya ce annahu la yudkhilu ahadan nar, Allah ba zai halicci halittu kawai ya zuba su cikin wuta ba. Wannan yana nuna suran zalunci. Don haka illa ba'da irsalin rusuli ilaihi wa qiyamil hujjati alaihi, Ibnu Kasir yake faɗa, sai bayan an aiko da annabawa an kuma tabbatar da hujja a kansu, li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Daga nan ne tukunna za a azabtar da mutane in za a azabtar da su. To me yasa hadisin nan zai inganta? Sai ya ce min samma, dan dalilin wannan ayan da take nuna adalcin Allah. Ta'ana jama'atun min al-ulama'i fi al-lafzati allati ja'at fi al-Bukhari. Lafazin Bukhari da aka rawaice shi a cikin Sahih Bukhari, malamai da dama sun kushe ta. Yace malamai da dama, sai ya ce wa takallama jama'atun min al-huffaz fiha. Jama'a daga cikin malamai hafizai na hadisi sun yi ɗa'ani, sun kushe wannan hadisi na Bukhari. Wa qalu, suka ce, Ibn Kasir fa yake faɗa, wa qalu, suka ce, la'allahu in qalaba 'ala rawi, mai yiwa bata ko kuma ɗaukan hankali ne ko ɗaukan mantuwa ne ya samu wannan bawan Allah ya rawaici wannan hadisin. Ka gani, to hadisi ne fa na Bukhari. Naugun kuma ga Imam Zahabi, kana ganin wannan Ibn Kasir ɗin da ya faɗi hakan, kuma malaman da yake bayani akan su cewa sun yi ɗa'ani, sun kushe hadisin Bukhari ɗin nan. Shin dokta, kana ganin suka yi hakan ne don jahilci? Kana ganin suka yi hakan ne don son zuciya? Domin na ji a cikin bayaninsa yake faɗa cewa duk wanda yake kushe ko yake ƙaryata hadisi da ya inganta cikin wa'annan littattafan, bai yi hakan ba face don jahilci ko son zuciya, don bai kawo na ukunsa ba. Da in ya kawo na ukunsa, to za mu yi masa uzuri. Amma tun da bai kawo na ukunsa ba, kawai dai ya tsaya a cewa jahilci ne da son zuciya, to za mu yi masa wannan tambaya. Ga al'imamu al-Hafiz az-Zahabi a cikin Al-Mizan da ya zo kan bayani akan hadisin Bukhari wanda Abu Huraira ya rawaice shi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi ma'aikin ma ya rawaice shi daga Allah maɗaukakin sarki. Allah ya ce: "Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb, wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذ بي لأعيذنه، وما ترددت عن شيء أنا فاعله ترددي عن نفس عبدي المؤمن، يكره الموت وأنا أكره مساءته." الإمام الذهبي da ya ambaci wannan hadisin sai ya ce: laula haibatul jami'i sahihi, da in ba dan girman Bukhari nake gani ba, la'adattuhu min munkarati Khalid ibn Makhlad shii, da hadisin nan na irga shi cikin mawdu'ai. Wa dhalika li gharabati lafzihi wa li'annahu mimma tafarrada bihi Sharik ibn Abi Namir wa huwa laysa bihafiz. Kaga malaman ku suna raunana hadisan Bukhari dan suna barin hakan ne, yin hakan ne saboda dan girman Bukhari. Yanzu ka zo ka sa mutane suka ma bar ganin girman Bukharin, suke kawo maganganun malamai da suke kushe hadisan Bukhari da Muslim. Kaga wannan ba karuwa ka kawo wa musulunci ba, ba wani amfani ka kawo wa al'umman da take bukatan a koyar musu yadda za su yi tsarkinsu, yadda za su yi alwalansu, yadda za su yi sallarsu. Al'umman da take bukatan ta san ƙimar ran ɗan adam a lokacin da ake ta kashe-kashe, lokacin da ake ta sata, lokacin da ake zalunci, lokacin da ake zina, lokacin da ake gasbi, lokacin da ake cin riba, lokacin da ake caca, lokacin da ake ƙazafi. Al'umman da take cikin wannan halin, abin da take buƙata a gurin malaman al'ummar, a faɗakar da su munin halayen da suke ciki, ba a faɗakar da su makomar waɗanda suka kasance ma ba mu san abin da suke ciki ba. Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Me yasa ka cikin su? To, ga kuma Ali ibn al-Jawzi, to shi kuma al-Imam az-Zahabi da yayi hakan, ya so ya raunana hadisin Bukhari. Shin kana ganin hakan yayi shi ne da jahilci? Hakan yayi shi ne dan son zuciya? Ba haka ba ne. Ga Ibn al-Jawzi a cikin littafinsa Al-Mawdu'at ya ambaci hadisin Muslim, kuma ya ambaci hadisin Muslim ɗin nan ne a fuskan hadisin nan maudu'i ne, ba ma da'ifi ba, maudu'i, har ma malamai sun yi masa taraddi, irin su al-Imam Suyuti yake cewa a cikin Alfiya na ilmin hadis, yake cewa, wa min ajibi ma tarahu fa'lami fihi hadisun min sahihi Muslimi. Kaga ya dawo da hadisan al-Imam Muslim a cikin al-mawdu'a. Yayi hakan ne saboda jahilci ko kuma saboda son zuciya? Ba haka ba ne. To za mu zo kan hadisin Hammad ibn Salama. Ga al-Imam Suyuti, hujja ne, hafizi ne, mujaddidi ne na ƙarninsa, ƙarni tasi, wanda ya zamanto ba shi da abokin tarayya a cikin ilmomi guda bakwai: at-tafsir, al-hadis, usulul fiqh, an-nahwu, al-balagha, al-arabiyya, al-mantiq. Wayannan ilmomin guda bakwan gaba ɗayansu ba shi da abokin tarayya a zamaninsa wanda zai yi tarayya da shi a ilmomin nan gaba ɗaya.
Ɗan tagwayenka kenan.
Ya wallafa littafi ta musamman akan hadisin nan na Hammad ibn Salama. Kana ganin yayi hakan ne don jahilci ko don son zuciya? To abin da nake so ka yi shine ka ɗauki wannan littattafan da aka rubuta akan wannan babin mas'alar, ka tona mas'alar da suka tona, ka yi magana akan dalilan da suka kawo. Kaga ka amfanar da al'umma, ka amfanar da kanka, kuma ka kawo wani ƙarin bayani da ba a kawo ba. Shine manufar wallafa littafi, ba wai ka wallafa littafi da ba shi da amfani a cikin al'umma ba. A kasancewarsa ba shi da amfanin mafa, ruɗani kawai yake kawo wa cikin al'umma, yake kawo wa al'umma. Dalili, baka tona abin da suka tona ba, kuma baka kai inda suka kai ba, kuma ba za ka kai inda suka kai ɗin ba.
Har abada, har abada, har abada.
A fannin da kake da'awar. To kaga ƙarin da ya kamata ka kawo shine ka tona matsalar da suka tona, ka yi tahalilin wannan matsalar da suka yi magana a kai. In kana da wani ƙarin bayani sai ka kawo. Musamman kuma ita matsalar matsala ce fa khilafiyya. In matsala ta kasance khilafiyya kuma bainal mujtahidin, kaga kai ɗalibin ilimi, ko da ka kasance ma ka kai marhala ko in ce martaba ta doktora, kaga to ba matsayinka ba ne na wannan matsayin da kake ciki ka tona matsalar da ka tabbatar cewa ba za ka kai gayarta ba. Don mu ɗin nan za mu iya yi maka raddin da ba za ka iya ka warware ba.
Kuma wani yake gaya mun cewa wai cewa yayi a maganan da aka yi, aka turo mishi bayani cewa a gafa wane yake so ku tattauna da shi akan wannan littafin da ka rubuta game da hadisin na Hammad ibn Salama. Ya ce a shi ba zai yi wani magana ba tun da ya wallafa littafi, wanda ya isa ya raddi ya yi raddi. Shi ne nake cewa shi wanda ya zo ya gaya mun, aito ba sai ya ɓata bakinsa na cewa a yi masa raddi ba, a raddin dama tana nan, raddin za a yi shi tana nan. Me aikinmu? Mu da dama hannunmu yana neman ya yi rubutu. Jariri za a yi masa nasiha na cewa ya yi kuka? Ba za a yi masa nasihan cewa ya yi kuka ba, a yi jariri. A bar mu da cewa za a yi raddi ko ba za a yi raddin ba. In kuma ba a yadda za mu yi ɗin ba, don Allah a aiko mun littafin daga gobe, watan gobe, da Allah tambaye ni raddin nan ina yake, a duba abin da na rubuta. Don Allah.
Za a mai da shi firamare kenan.
Ba batun hakan ba ne muke so, batu da muke so shine kawai mu tattauna akan littafin da ka rubuta. Dan ba wai dan in samu galaba a kanka ba, a'a, ba dan haka nake yi ba, a'a, dan mu fahimtar da juna, dan kuma mu ƙara samun amfani game da waɗansu abubuwan da suka shige mana duhu a cikin wannan matsala. To, malamai da kuka gani suke raunana hadisan Bukhari da Muslim, irin su Ibn Taymiyyah, irin su Al-Baihaqi, irin su Ad-Daruqutni, irin su Ibn al-Jawzi, irin su Al-Hafiz az-Zahabi, irin su Ibn Kathir, irin su Al-Imam Abdurrahman Jalaluddin As-Suyuti, ba jahilai ba ne, ba kuma dan son zuciya suke yi ba. Suna yin hakan ne kamar yadda Abu Amr ibn Abdul Barr ya faɗa, ka ga maganarsa a cikin Fathul Bari, Kitabul Iman, cewa yayi, Ibn Hajar ya nakalci maganarsa cewa laisa ahadun min ulama'il ummati yathbutu indahu hadithun 'anil nabiyyi fi shay'in yaruddu. Daga cikin malaman da kuka ji su gaba ɗaya, babu wanda hadisin ma'aiki ingantacce ya iso musu kuma su mayar da wannan hadisin, babu su. Sai dai in za su mayar da hadisin, dan dalili za su mayar. Sai kuma ya ƙara ba da bayanin dalilan da ya sa ake korar da hadisan nan, ake kuma ɗa'ani ga hadisan nan, ake kuma kushe wa'annan hadisan, ga dalilan. Ya ce Ibnu Abdul Barri ya ce illa biddi'a'i naskhin, ko hadisin nan an goge shi na ɗaya, aw mu'aradati atharin ghairihi, aw mu'aradati atharin ghairihi, ko kuma yayi mu'arada da wani hadisi wanda ba shi ba, aw ijma'in, ko kuma yayi mu'arada da ijma'i da aka tabbata akai, aw amalin yajibu ala aslihi al-inqiyadu alayhi ilayhi, aw amalin yajibu ala aslihi al-inqiyadu ilayhi, ko kuma yayi mu'arada da wani aiki da malamai suka tabbata akai, aw ta'anin fi sanadihi, ko kuma a samu wani rauni a cikin sanadinsa. Dan dalilin wa'annan dalilan ne ake raunana hadisai da kuke ganin suna nan cikin Bukhari ko suna nan cikin Sahihul Imam Muslim. Sai Ibnu Abdul Barr ya ce walau fa'ala dhalika bi ghairihi, in ba don wa'annan dalilan ba, duk wanda yayi haka ko da limami ne, hujja ne, saqatat adalatuhu, adalcinsa ta faɗi kenan. Yace fadlan an yuttakhadha imaman, balle ma a ɗauke shi limamin hadisi. Kaga malaman nan gaba ɗaya wayanda na irgo su daga Ibnu Taymiyya, Ibnu Qayyim, Ibnu Kathir, Zahabi, Ibnu al-Jawzi, al-Imam Abdurrahman Jalaluddin As-Suyuti, wanda yayi magana akan wannan hadisin da yake cewa inna abi wa abaka finnar, gaba ɗayan su suka dogara da wayannan madogaran ne Suke kushe hadisan Bukhari da Muslim. Kaga wannan aiki ne na malamai. Dalilin da zai sa ka san cewa aiki ne na malamai, zaka gani girman Bukhari ne, kaga kuma girman Muslim ɗin. In ka duba girman Bukhari da girman al-Imam Muslim, in kuma ka duba girman aikin da suka yi, ka tabbatar aikin nan fa ba aikin yara ba ne. Sai mazaje waɗanda suke ake tsammanin sun kai matsayinsu su ya kamata su yi magana akan hadisan ire-iren mutanen nan.
Ƙwarai kuwa, ba irin su yara ba.
To kuma waɗanda suka yi maganan nan fa ana tsammanin sun kai matsayin da ya kamata su yi magana akan ire-iren hadisan nan. Shi yasa suka yi magana. Kar ka raina musu a matsayinsu na ilimi, kar ka raina musu ƙimarsu na ilimi, domin ko da Muslim ɗin yana nan ba zai raina su ba, sai ya samu ƙaruwa a gurinsu. Ko da Muslim ɗin yana nan nake faɗa fa, sai ya samu ƙaruwa a gurinsu. To don haka wannan shine maganan da kai na cewa ai duk wanda yake ƙoƙarin ya raunar da ingantattun hadisai, to yana hakan ne sabili da jahilcinsa ko sabili da son zuciyansa. To kuma dokta na biyu da ya yi magana akan matsalar, shi wannan dokta shi kam ina kyautata zaton ha'incin da ya yi a cikin maganganun da ya yi za mu bayyanar masa ya ji, don ya nakalci ko kuma in ce ya yi bayanin maganganun Ibn Kathir da ya yi su akan ayan da take cewa ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikin. Ya kafa hujja da wannan ayan yake tabbatar da cewa dalilin saukowar wannan ayan mutuwar abin nan Sayyidatuna Amina radiyallahu anha. Dalilin kenan, saboda ma'aiki ya je makabartarsa yana kuka, ya roƙi Allah ya yi mata istighfari, Allah ya hana shi ya yi mata istighfari. Sai yake ƙoƙarin ya kafa hujjan cewa dalilin saukowar ayan nan kenan. Ha'incin da ya yi, saukowar ayan maganansa daban. Babu hadisin da ya inganta akan cewa dan dalilin ziyarar ma'aiki ga mahaifiyarsa aka saukar da wannan ayan. Babu dalilin da ya inganta akan haka. Kuma ya dogara da Ibn Jariri ne Tabari. Ibn Jariri ne Tabari har ma yayi ƙoƙarin ya faɗa da girman Ibn Jarir ɗin dan ya ƙarfafa maganar da yake yi. Kaga wannan kayanci ne. Girman mutum da kuma girman littafinsa ba za su kasance dalilin ingancin abin da ke cikin littafinsu ba. Ai duk girman Ibn Jarir ba zai kai girman al-Imam Ahmad ibn Hanbal ba. Ya wallafa Musnad, amma akwai hadisai mawdu'ai a ciki, akwai hadisai da'ifai a ciki. Ba za mu ga girman Ahmad mu ce duk hadisin da suke cikin Musnad na al-Imam Ahmad ibn Hanbal ingantattu ne ba. Haka al-Imam al-Bukhari da muke magana a kansa, shi kansa ya wallafa littattafai da dama irin su Al-Adab al-Mufrad, akwai raunannun hadisai a cikin wannan littafi. Haka al-Imam Muslim shi ma ya wallafa littattafai da dama, ana samun raunannun hadisai a cikin littattafansu. Ga al-Imam Malik da girmansa da kasancewarsa shine marji'i na ilimin hadisin gaba ɗaya, a cikin Muwatta ana samun hadisai da'ifai. Kai mu zo ma kusa-kusa, malamin da kuke ce masa Mujaddidi, Muhammad ibn Abdul Wahhab, babban littafi na aqida ya wallafa da ya ambace shi da cewa Al-Usulus Salasa, kusan hadisai mawdu'ai guda 30 a ciki.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kaga ba za ka dogara da girman sa ka ce hadisin nan iya inganta ba.
A ƙwarai kuwa, an tona mai asiri shi ma.
To
Ma ba a bar shi a baya ba.
Shi Ibn Jarir ne Tabari ya wallafa littafin nan ne, kuma littafin gaskiya marji'i ne na musulunci gurin tafsiri, kamar yadda ka faɗa. Ba mu yi inkarin hakan ba, amma kuma hakan ba zai baka daman ka ingantar da dukkan hadisan da ke cikin wannan littafin ba. Kuma shi maganan da ka dawo da shi daga tafsirin Ibn Kasir, wanda kake tabbatar cewa ya nakalci magana ce ta Ibn Jarir ne Tabari, to ka tabbatar cewa Ibn Jarir ne Tabari ɗin nan fa bai rawaici, bai kawo maganan nan a babin bayyana mawkifinsa ba akan wa'annan hadisan na cewa ayan nan ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikeen ta sauka ne akan mahaifiyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Baya bayani akan hakan. Ya dawo da hadisan ne gaba ɗayansu sabida ya tabbatar da maganganu da aka yi akan wannan matsalar. Amma dukkan hadisan da ya zo da su na cewa dalilin saukowan ayan nan wannan shine ɗin, duk hadisan da ya zo da su gaba ɗayansu da'ifai ne. Hadisin da ya inganta a kai shine dalilin saukowar ayan akan Abu Talib ne. Hadisin yana nan cikin Sahih Bukhari, kuma hadisin ma ya dawo da su a gurin. Amma hadisin cewa an saukar da ayan nan a dalilin mahaifiyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Amina radiyallahu anha, to wannan babu hadisin da ya inganta akai. Wannan ka tabbatar da haka, kuma zan tabbatar maka su a yanzu. Ibn Jarir ne Tabari bayaninsa zaka duba a ƙarƙashin wannan ayan cewa yayi fa bayan ya so, kafin ya so ya kawo maganganun malamin, ya ce ai kai ka je ka ɗauki maganan ne daga tafsir na Ibn Kasir. To ga tafsir na Ibn Kasir ɗin ya rawaici hadisin al-Imam Ahmad ibn Hanbal ɗin da Ibn Jarir ne Tabari ya rawaice shi a cikin tafsirinsa. To hadisin nan aka Ahmad ya rawaice shi ne daga Hassan ibn Musa, shi kuma daga Abi Khaisama Zuhair ibn Muawiya al-Kufi, Abi Khaisama shi kuma daga Zubair ibn al-Haris al-Yami ko al-Iyami. Shi Ibn Kathir ya zo da shi a lafazin al-Yami, amma asalin a lafazin al-Iyami daga cikin Musnad na al-Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda shi Ibn Jarir da kansa ya nakalce shi daga gurin. To hakan aka kawo shi. Shi kuma al-Yami ya rawaice shi daga Muharib ibn Dithar, shi kuma malamin Bukhari ne. Shi kuma daga Suleiman ibn Buraida, shi kuma Suleiman ibn Buraida daga mahaifinsa cewa muna tare da ma'aiki a cikin tafiya, mun kusa mun mutum 1000, yayi sallah raka'a biyu, sai mun gan shi yana kuka. Sai na Umar ya je gurin sa ya ce ya Rasulullahi, me ya same ka? Sai ya ce a na je gurin mahaifiyata, na roki Allah ya yi masa gafara, Allah ya ƙi ya bani, na tambaye shi ya bani izinin in ziyarce ta, aka bani izinin in ziyarce ta. To shi Ibn Jarir ne Tabari ya dawo da hadisin nan a siyakin ta'awilat ɗin da malamai suka yi. Sai ya ce a maganansa gashi ya ce waqtalafa ahlut ta'wil fi sababi allazi nazalat hadhihi al-aya. Kaji maganansa, waqtalafa ahlut ta'wil fi sababi alladhi nazalat hadhihi al-aya. To mutumin da ya so ya jera maganganun malamai a wannan babin, ya kuma ya so ya kawo da maganganun malaman nan da kuma madogaransu na gurin hadisi ne, ko da ya inganta ko da bai inganta ba, sai ka bar abin da ya inganta na cewa ayan nan ta sauka ne akan Abu Talib wanda yake cikin Bukhari. Kayi tagadi, kayi tanasi, ka manta da shi, ka je kai tsaye kan wannan, ka ce ayan nan ta sauka, kuma alhali lokacin da aka ambaci hadisin nan ba a ambaci batun ayan nan ba. Sai da inda aka ambaci batun ayan nan, ka ji shi da kyau, sai ya ce sai da ya ambaci hadisan nan bayan ya ce waqtalafa ahlut ta'wil fi sababi alladhi nazalat hadhihi al-aya, sai ya ambaci hadisin nan, sai ya ce wa qala ba'dhum fi sha'ni Abi Talib.
Sai ya ce wa qala akharun bal nazalat fi sababi ummi rasulillahi wa dhalika annahu arada an yastaghfira laha famuni'a min dhalika fa dhakara alhadisa. Sai hadisin da ya kawo akan mahaifiyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce hadisi ne daga Ahmad ibn Ishaq. Ahmad ibn Ishaq shi kuma daga Abi Ahmad. Abi Ahmad din daga waye? Daga Fudail ibn Marzuq. Fudail ibn Marzuq din da shi al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, in ka shigo cikin Takribut Tahdhib, ya ce an yi saɓani akan sunansa, shin ana nufin al-Agarru ar-Raqashi ne ake nufi ko kuma Fudail ibn Marzuq ne ake nufi? Sai ya ce huwa kufiyun majhul. Sai kuma ya ce yahtamilu an yakuna Fudail ibn Marzuq. Ka gani, ihtimali ne, ba a ma tabbatar shi waye ba, ba a ma san shi ba. Shi wanda ba a san shi ba din kuma an ka shigo cikin Tahdhibut Tahdhib, har yanzu ya ce rawa shi wannan wanda ba a san shi ba din ya rawaici hadisin nan daga Atiyya ibn Sa'd al-Aufi. Atiyya ibn Sa'd al-Aufi ɗin da ya rawaici hadisin, shi kuma tabi'i ne daga cikin min sigari tabi'in, bai halarci zamanin ma'aiki ba. Sai kuma ya kara da cewa kai sai fa ya ce ma'aiki da ya zo Makka ya je wani guri ya yi kuka. Ka gani, shi da bai gama ma'aikin ba. Ya za ka yi ka tabbatar mun cewa Atiyya ibn Sa'd al-Aufi ya sadu da ma'aiki? Hadisin ma mursal ne da'ifa, amma kana ƙoƙarin ka tabbatar da wannan hadisin ne dan ka kai iyayen ma'aiki, dan ka tabbatar da wai ayan nan ta sauka ne akan iyayen ma'aiki. Gafa hadisin da kake dogara da shi, wai ma kana lin nabiyyi wallazina amanu, dalilin wannan ne aka saukar. Ga hadisin da Fudail ibn Marzuq ko Al-Agar ibn Ar-Raqashi, wanda ma malaman hadisin suke cewa majhulun yahtamilu annahu fulan, mai yiwa wani ne, mai yiwa wani ne, kai ba ma san shi ba. Wani sashin kuma shi kansa ya rawaici hadisin nan ne daga tabi'i wanda ma bai gama aikin ba. Shi tabi'in nan ko da ya kasance ya sadu da sahabbai da dama, amma dai a nan dai bai ambaci sunan sahabin da ya nakalci wannan magana a gurinsa ba. Mursali ne, ba a ihtijaji da shi. Sai kuma ya kawo hadisin nan kuma shi kuma Atiyya ibn Sa'd al-Aufi din, mun tabbatar cewa tabi'i ne, shine ya ba da wannan bayanin. To shi kansa ba a ma tabbatar da ingancinsa ba, domin Hushaim ya raunana shi, Muslim da kansa ya raunana shi, Sufyanu Thauri ya raunana shi, Ahmad ibn Hanbal ya raunana shi, Abu Zur'a ya raunana shi, Abu Hatim ya raunana shi, Al-Imam an-Nasa'i ya raunana shi, Ibn Addi ya raunana shi. Girman Ibn Jarir ne Tabari da kuma girman littafin sa kenan, su za su bashi daman inganci. Su wa'annan duk ba su kai matsayin Ibn Jarir ne Tabari ɗin ba kenan. Sabida so kake ka tabbatar da wani manufa na cewa ayan nan ta sauka ne akan mahaifiyar ma'aiki. Wai ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikin, ana nufin Amina radiyallahu anha. Dan ya tabbatar da fa manufarsa na cewa ayan nan ta sauka ne akan mahaifiyar ma'aiki, dan ya tabbatar da wannan ya dogara da wannan hadisi. To sai kuma riwaya na biyu, riwaya ta biyu da kake ƙoƙarin ka tabbatar da shi gurin tabbatar da cewa ayan nan ta sauka ne akan hakan, a riwaya ce ta Abi Ahmad, ta Qais, ta Alkama, ta Suleiman bin Buraida daga mahaifinsa. To ka ji riwayar: annan nabiyya ata rasman, ma'aiki ya je wani guri jewayayye. Da ya je gurin, shi wanda ya rawaici hadisin fa yake ce maka wa aksaru zanni, galibin yadda nake zato.
Shi mai rawaito, wanda yake rawaici hadisin ma ya sa kokonto a cikin hadisin, amma kai kake ƙoƙarin ka tabbatar da wa'ansu suke cikin wuta dan dalilin wannan hadisi. Yace wa aktharu dhanni annahu qala qabran, ina kyautata zaton makabartan mahaifiyarsa ne. Hadisi na biyu din kenan fa. Kuma matsayin ire-iren hadisan nan fa ba za ka jahilce su ba, za ka san su, ka san su. Riwaya ta uku da kake ganin za su baka daman ka tabbatar da ayan nan ta sauka ne don dalilin hakan, riwaya ne na Muhammad ibn Sa'ad. Ka shiga cikin Ibn tafsiri na Ibn Jarir ne Tabari, don Allah ka ga sani'insa akan wannan riwaya. Yace Muhammad ibn Sa'ad ya rawaice shi daga waye? An abihi, daga mahaifinsa. Mahaifinsa daga waye? Ammihi, daga kawunsa. Ammihi kuma daga waye? Daga mahaifinsa. Mahaifinsa kuma daga waye? Daga mahaifinsa. Duk babu suna fa. Hadisi na uku fa. Wane ya rawaice shi daga mahaifinsa, shi mahaifin kuma daga kawunsa, kawun kuma daga mahaifinsa, mahaifin kuma shi ma daga mahaifinsa. Ba suna haka kawai a tafiya. Ce wane daga mahaifin wane, daga mahaifin wane, daga mahaifin wane, ba ambaci sunan kowa ba. Da wannan hadisin zaka ce iyayen ma'aiki suna cikin wuta? Eh? To sai kuma Ibnu Jariri ne Tabari, ka duba cikin tafsirin, kar ka dogara da hadisin. Shi ba wai hadis mawqifinsa ba ne fa yake faɗa maka, shi yana gaya maka maganganu da aka yi akan matsalar ayan nan, dalilin da ayan nan ta sauka, shi yake baka bayani. Kuma bayanin nan nau'in su mutane ne. Kai in na ce maka fa mutanen da suka faɗa su waye ma ba za ka iya kawo mu. Sai ya ƙara da cewa fa wakala akharun, wayansu mutane suka ce to su waye? Za ka iya gaya mu? Ya ce wai bal mutane, wayansu mutane suka ce so su wayanda suka faɗa fa su ne suka ce me? Bal nazalat ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikeena ɗin nan min ajli anna qauman min ahli al iman kanu yastaghfiruna limautahum min al mushrikin fanuhu an dhalik. Ka gani? Duk cikin su ba su bayyana mawkifin su ba. Gaba ɗayan mawkifin wayansu mutane ne suka jero maka. Kada ka girmama mana littafin don ka inganta hadisan nan, ka tabbatar cewa ayan nan ta sauka ne akan wannan matsalar. A'a, ba ta sauka akan wannan matsalar ba. To shi Ibnu Kasir ɗin da ka nakalci maganan daga gurinsa, shi kansa to ka ji mawkifinsa akan wannan matsalar. Kada ma ka ce shi ma ya rawaici hadisin, ya inganta hadisin. A'a, to shi da ya inganta hadisin ya bayyana mawkifinsa, to me zaka ce? Ga mawkifinsa ya ce, ikhbaruhu an abawai, ma'aiki da ya ba labarin iyayensa, wa jaddihi, da kuma kakansa Abdul Muttalib, bi annahum min ahli nar, na cewa suna cikin wuta ɗin nan gaba ɗaya, la yunafi al hadith al warid anhu min turuqin muta'addida, hadisai da suka zo daga hanyoyi da dama, wayannan hadisan ba za su rushe su ba fa. Sai ya ce ba za su rushe hadisan da suke bayanin ahlul fatra ba fa. Ibn Kasir yake faɗa, wal atfal, da jarirai, wal majanin, wasum, domin wayannan yumtahanun, ranan kiyama Allah zai jarrabce su, dan Allah ba zalimi ba ne, ba zalimi ba ne. Allah zai nuna adalcinsa. Duk wayanda annabci bai iso musu ba sun bar duniya, za a je ranan gobe kiyama za a kai su matarin imtihani. Daga nan ne za a tace wayanda za a sa su gidan aljanna, wayanda kuma za a sa su gidan wuta. To shi Ibn Kasir ga mawkifinsa, ya ce yumtahanun fil arasati yawm al qiyamah kama basatnahu fi tafsirina sanadan wa matnan. Yace kamar yadda muka bayyana maka da sanadinsa da kuma mataninsa a cikin tafsirinmu. Ya kamata ka ba wa ilmi amanar ilmi, ka bayyana manufar shi malamin da ya wallafa littafi. Don ƙarfafa mawkifinka sai ka ɗauki wani sashi daga gurin maganansa ka kafa hujja da shi, ka ce iyayen ma'aiki suna guri kaza ba. A
Allah ya isa, Allah ya isa.
Sai kuma fa Ba hadisi na Muslim za mu yi magana a kansa, hadisi na Muslim na cewa ma'aiki ya je makabartar, ya yi ta kuka, ya roƙi Allah ya gafartawa mahaifiyarsa, Allah ya hana shi. To akan wannan istighfarin mafa sai da Ibn Jarir ya jero niza'i na malamai, ma'ana cece kuce na malaman. Shi bai bayyana mawkifinsa ba fa har yanzu, wani irin istighfari ne yake nufi. Istazantu rabbi fi an astaghfira li ummi falam ya'zan li, wasta'zantuhu fi an azura qabraha fa'adhina li, ala fazuru al-qubura fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. To shi Ibnu Jarir ne Tabari, ka ji manufarsa, ka ji kuma abin da yake nufi, cewa yayi ta'awwala akharuna al-istighfara huna bi ma'na salah. Ba wai istighfari da ka sani aka hana shi, ya sallace ta aka hana shi yayi mata sallah. Ka gani akwai malaman da yace suka fassara wannan istighfarin da hakan, saboda akwai irin su, akwai alfazan irin su Ata ibn Abi Rabah, mufti al-haram al-makki, hadisin ma Ibn Jarir ne Tabari ya dawo da shi, ka duba shi a gurin. Sai kuma ya ƙara da cewa fa wa ta'awwala akharun bi ma'na al-istighfar alladhi huwa ad-du'a. Wayansu kuma suka ce istighfarin da aka sani ne, wayansu kuma suka tafi akan cewa ana nufin ceto ne. Ala ayi halin, ma'aiki in ya sallace ka ko in yayi maka istighfari ko in ya baka ceto, to ceton nan fa ba a duniya za a baka ba, gobe a ranar lahira za a baka. Kuma an je ranar lahiran mafa akwai lokacin da za a ba wa ma'aiki izinin ceto. To balle ma a duniya, ta ya za a ba shi izinin ceto? Ya so ya ceci mahaifiyarsa, an ki a ba shi izini a yanzu. Wannan zai baka daman ka ce an hana masa ya yi mata ceto har abada? Ba haka ba ne, sabida wanda ya mutu a kafirci, wanda kuma aka tabbatar ayan nan ta sauka ne a dalilinsa, waye? Abu Talib, kamar yadda aka karance shi a cikin Sahih Bukhari. Shi kansa fa da aka tambaye ma'aiki a kansa a cikin Sahih Imam Muslim, ka duba cikin Kitabul Iman, babu shafa'atin nabiyyi li Abi Talib. Ka gani, ceton ma'aiki ga Abu Talib wanda ya mutu a kafirci, risala ya iso masa, tare da hakan bai bi ma'aiki ba, ya mutu a kafirci, kuma ceto ya same shi. Sabida me? Sabida girmama wadda yayi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wannan girmamawan kenan iyayen sannan ba su yi wa ma'aikin ba. Shi ma'aikin da kansa aka tambaye shi cewa hal nafa'ta Aba Talib fa innahu kana yahuduk wa yaghdabu lak, qala la'allahu tanfa'uhu shafa'ati yawm al-qiyamah. Amma alqur'ani muke karanta cewa fa ma salakakum fi saqar, qalu lam naku min al-musallin wa lam naku nut'imu al-miskin wa kunna nakhudu ma'a al-kha'idin wa kunna nukadhibu bi yawm ad-din hatta atana al-yaqin. Sai ya ce me? Fama tanfa'uhum shafa'atu ash-shafi'in. Ayan nan ta tabbata?
A ƙwarai kuwa.
Duk da haka Abu Talib ya mutu a kafirci, amma ceto ya same shi.
Alhamdulillah.
Faɗin ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam, amma ba a duniya bane fa, a duniya ba zai same shi ba, a lahira za a bashi wannan ceto. La'allahu tanfa'uhu shafati ya kayyada shi da cewa yawmal qiyama, mai yiwa ma na mahaifiyarsa ma haka ne, a lokacin ne aka hana masa wannan ceto, amma ranar kiyama zai yi musu ceto. Ba ka da daman ka hana shi yin ceto.
Wane shi, wane shi, wane shi?
Kuma ba ka isa ka tabbatar cewa ayan nan ta alƙur'anin nan za mu goge ta don dalilin hadisin nan na Hammad ibn Salama.
Wane shi? Ba shi ba, Ibn Taymiya ma bai halittu ba.
To don haka
A ƙwarai kuwa. Ko ɗan Taymiya bai halittu ba.
Hadisi na hudu da Ibn Jarir ne Tabari ya dawo da shi.
Hadisi na Baihaqi ne, daga Hakim, daga Al-Asammu, daga Bahr ibn Nasr, daga Ibn Wahab, daga Jarir, daga Ayyub ibn Hani, daga Masruq al-Ajda, daga Ibn Mas'ud. Ka shigo cikin Tahdhib, Ayyub ibn Hani wanda ya rawaici daga Masruq al-Ajda da'ifun inda Ibn Ma'in. Shi yasa Ibn Kathir da kansa da ya ambaci hadisi ya ce hadisun garib. Zahabi da ya ambaci hadisi na biyar na Husain ibn Muhammad, na Ayyub ibn Jabir, na Simak ibn Harb, na Qasim ibn Abdurrahman, na Ibn Abi Buraida, da ya ambaci hadisin nan a cikin siyar sai da ya ce inna hadha min ghara'ibil hadis. To akan wani wuta za a yi magana? Inna abi wa abaka finna, inna abi wa abaka finna. Bismillahir rahmanir rahim.
Tatsuniya mara ma'ana.
Inna abi wa abaka finnar. Lokacin da sidinya da lareta sinama bayin da dai kawkin di mai kwallewa dai bariwa mu ci gaba da gobe da zuma da goyo kunyo gobe insha Allah za mu karasar da bayanin saboda lokaci. Batun za mu shigo ne batun hadisin kansa, inna abi wa abaka finnar, dan mu tabbatar manufan malamai akai. Wannan magana ce kuma nasiha ce muka yi akan wayanda suke ƙoƙarin su tabbatar da wayanda suke raunana hadisan Muslim. Ba akan jahilci suke raunana su ba, kuma ba akan son zuciya suke raunana su ba. Suna yin haka ne akan ilimi, akan kuma tabbatar da gaskiya, kuma suna yin hakan ne don su kiyaye mana addini. Mu ba mu buƙaci mu yi hakan ba, ba mu buƙaci mu yi magana akan waɗannan matsalolin ba, amma dole ya sa gaskiya sai mun yi magana akan waɗannan abubuwan.
Don haka ma Allah ya
Kuma in mun ga waɗannan littattafan da aka rubuta, dole mu yi raddi, kuma mu yi launching ɗin raddi, mu bayyana wa duniya manufar hadisin. Yan ba zai yiwu mu bar al'amura su tafi a hakan ba, amma an so a yi tattaunawa ta ilimi, na ba su dama. Shi dokta da ya rubuta littafin nan, ba ma wajen littafin za mu yi magana ba, fi sabilillahi nake faɗa, kuma don Allah nake faɗa, don ma'aiki za mu yi shi, don kuma addinin musuluncin nan za mu yi shi, don Allah ya yadda akan littafin nan nasa nake so mu tattauna. Don Allah ya yadda mu tattauna, saboda shi ya tabbatar abin da ke cikinsa gaskiya ne, shi yasa ya rubuta.
Zai narke kenan.
Amma ina so mu tattauna, banki gaskiya nan taka ba, wallahi zan karɓe ta, amma kafin in yadda da gaskiyan nan ya kamata mu tattauna don mu amfanar da al'umma, ‘yan uwa, mu amfanar da kanmu, mu amfanar da al'umma, ba don mu ci galaba akan wani sashe ko wani sashe ya samu abun kunya ba ne. A'a, wannan matsala ce ta amfanar da al'umma gaba ɗaya. Tun da ka fara tona ta, ya kamata mu ci gaba da tona ta, kuma ta hanyar da ya dace, ta hanyar munakasha ilmiya, ta hanyar bahasi ilmi, mu tattauna, mu samu manufa guda, ko da zai ci lokaci. Ga gurare na sada zumunta suna nan da dama, mawaqi'ut tawasul suna nan da dama. Insha Allah shafukan nan tunda suna nan da dama, ya kamata mu tattauna a musamman manufar akan wannan littafin, kuma musamman akan wannan matsalar, dan ina kyautata zaton zaka samu bayanai masu muhimmancin gaske akan wannan hadisin. Allah ya samu dace. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah za mu ci gaba da karatun gobe. Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya, kuma ya nuna mana gaskiya mu bi shi. Mu karanta Fatiha da Salatul Fatih, shi mana addu'a. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka